Na san kun gane wannan ko menene, to ku biyo ni baya ku ga sauran. Na farko dai, tashi na ke da wuya, sai na ɗauko sassaƙen faru sai na zuba. Daga nan ne sai na ɗauko na ɓaure, shi ma sai na zuba shi, sai na ɗauko na taura sai na zuba shi. Kun san akwai maganin zafi. Na ɗauko zogale na zuba. Bayan na zuba saiwar zogale, shikenan sai na sa hankofa yar madaidaiciya, sai na ɗauko karaki sai na zuba shi shi ma a ciki. Bayan nan sai na ɗauko hannu ɗan madaidaici, tsoho ne ma haka nan dai, sai na zuba domin zai yi magani. Sai na ɗauko saiwar kankana, ita ma sai na zuba ta a ciki kamar yadda kuke gani. Sai na ɗauko malmo. Bayan na riga na zuba itacen malmo, shikenan sai na ɗauko sassaƙen zogale. Wannan shine sassaƙen zogale. Daga nan ne kuma sai na ɗauko sassaƙen gamji sai na zuba shi. Ana haka sai na ɗauko tuntuɓan harshe, ma'ana zakankam, sai na saka shi. Daga ƙarshe sai na rufe da tsintsiyar mata. Bayan haka sai na ajiye su gefe guda, na ɗauko wata roba sai na zuba ruma fada. Bayan haka ne sai na biyo shi na zuba a 'ya'yan geza kamar yadda kuke gani, kun san suna gyara tsimi. Daga nan gurin kuma sai na ɗauko kafi malam ɗina isasshe sai na zuba shi, ban tsaya wata wata ba. A nan ne sai na zuba hakin daka mai masifar yawa mai ƙamshi. Ana haka ne sai na ɗauko idon zakara, kun gan shi na haɗa idanuwan zakaran a ciki. Hakan ke da wuya sai na ɗauko ganyen ni'ima, ma'ana dogon yaro, sai na zuba. Sai na ɗauko emergency, kun san akwai bada ni'ima, sai na zuba isasshe. Sai na ɗauko lemon grass ɗina sai na zuba lemon grass, hakan ke da wuya sai na ɗauko furen zuma na zuba furen zuma isasshe wanda yake garanti mai kyau. Ana haka ne na kawo geran mata isasshe shi ma da yawa na zuba. Hakan ke da wuya na ɗauko citta ta madaidaiciya isasshiya wadda za ta gyara min tsimi na sai na zuba. Sai na ɗauko citta mai 'ya'ya, bayan na zuba mai yatsu. Ana haka sai na ɗauko kimba wadatacciya sai na zuba. Hakan ke da wuya sai na ɗauko masoro na madaidaici shi ma sai na zuba shi. Sai na ɗauko goron tula na dan cikon baiti sai na zuba. Na ɗauko ɗan ƙumasu kamar yadda kuke ganin shi, shi ma madaidaici na zuba. Ana haka ban tsaya wata wata ba sai na ɗauko shamar, itacen shamar ne domin gyara ƙamshi da kuma ba da isasshiyar ni'ima. Hakan ke da wuya na ɗauko karamfani na isasshe mai ɗimbin yawa sai na zuba shi domin ya wadatu, ɗanɗanon ya wadatu sosai a ciki. Ban tsaya wata wata ba sai na ɗauko jaima sai na zuba ta ita ma a ciki, ita ma dangin tsintsiyar mata ce. Na ɗauko 'ya'yan ɓorai, wani ya ce 'ya'yan ɓorai komi da su ai suna ba da ni'ima. Hakan ke da wuya na ɗauko na'ana'a ta 'yar madaidaiciya. A nan ne fa kawai sai na rufe da munan nas. Kun gan shi nan gurin? To saboda haka wannan da kuke gani tsumin nafisa aji ne kamar yadda muka saba nuna muku wanda ba su sani ba. Daga can ɓangaren kuma yana can na aji isasshiyar bazar ƙwailata da kuma sigana da kuma dabino na mai kyau kamar yadda kuke gani. To idan kuna buƙatar ganin yadda za mu dafa wannan tsumi namu mu tsame shi mu sha, to za ku iya tafiya cikin YouTube channel ɗinmu, gashi nan mai suna Adrakna TV. Ni Adrakna ina godiya, Allah ya sa mu dace.